Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. A sunana Mahesh, an haife ni ne wato a shekarar 1979. To ni dai gani ina rayuwa a wannan duniyan, ban san lokacin da zan mutu ba, ko 2030 ko 2040, in duniyan ta kai kenan. To tambaya na shine, ni da ina nake ne kafin haife ni a 1979? Kuma sannan idan na mutu, wai shin ka ina zan je ne kam? To amma tun da gashi an haife ni a wannan duniyan, ina ta rayuwa tsawon wani lokaci, wai tambaya na shine, shin wa nake wakilta ne a wannan duniyan kam? To dan uwa yayi tambaya, ya ce shi an haife shi ne wato a shekarar 1979. Ya ce kuma gashi yana ta rayuwa, to amma kuma yana so ya sani cewa ina zai je ne kan bayan ya mutu. Ya ce kuma bai san ko zai kai 2030 ba, amma dai mafi muhimmanci ina ne zai je idan ya mutu. Kuma ya ce shi wa yake wakilta ne kam? To dan uwa ka sani kana wakiltan kanka da kanka ne. To in dai ba akwai abin da kake boyewa ba, ko kuma akwai wani abu da yake zuciyanka, to ka sani cewa dan uwa kana wakiltan kanka da kanka ne kawai. Ka ji amsan farko. Kuma dangane da bayanin da ka ce ina zaka kasance bayan ka mutu, to hakan yana dogara ne da abin da ka bi a rayuwanka. In ka bi Alkur'ani mai girma, to ina tabbatar maka in ka mutu zaka shiga wato aljanna ne. To amma idan kai rayuwa kana saba wa Ubangijinka, ka ƙi bin dokokin ɗan aikan Allah wato na ƙarshe da kuma Kur'ani mai girma, to in ka mutu zaka shiga wuta. To amma ni ban sani ba ko zaka karɓi dokokin Allah. To kuwa da zaka amince ka karɓi wa'innan dokokin Allah, to duk kurakurai da ka yi a wannan shekarun aihuwanka tun 1979 har zuwa ranar 14 ga wata na wannan April ɗin na 2012, to duk da za a gafarta maka. Duk laifuffukanka za a mai da su zero, duk za a yafe maka. Kuma dalilin da yasa za a yafe maka, masoyinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce da zarar mutum ya karɓi musulunci, to duk kurakuransa da ya na baya ana shafe su. To ya dogara da ka bi dokokin Allah ko kuma baka bi ba, shine zan gaya ma inda zaka je. To kuma ka sani babu wani wanda ya san ran da wani zai mutu. Yanzu misali ka ce zaka bar karɓar musulunci sai 2029, don a tsammanin ka zaka mutu hala a 2030. Kuma ka san kai baka sani ba, ni ma ban sani ba, ba mu san tsawon rayuwar da za mu yi ba. Kuma kai ma ka faɗa daidai, ka ce an har duniyan ta kai, to kaga ba wanda ya san lokacin. Kuma Allah ya faɗa a Kur'ani a suratul Luqman, sura na 31 aya na 34, ka kira kowa face Allah, ba wanda ya sani wannan lokacin na karewan duniya, ba wanda ya sani. Balle ka ce saura shekaru kaɗan ko kuma karnuka kaɗan. To ba mu sani ba tsawon shekara nawa za ka yi ko zan yi, ba wanda ya sani. To shawari, da zaran ka haɗu wato da gaskiya, to ka karɓe ta, saboda duk laifukanka na baya za a shafe ma, sai ka yi ƙoƙarin bin dokokin addini iya iyawanka. To inda za ka je bayan ka mutu ya dogara ne a gare ka. Ni kawai sai dai in iya maka jagoranci. Allah ya faɗa Kur'ani wato a suratul Gashiya, sura na 88 aya na 21 zuwa 22. Allah ya ce,
فذكر إنما أنت مذكر.
Ya ce ma annabi, aikinka shine kawai ka isar da saƙo, amma shiryarwa yana hannun Allah subhanahu wata'ala ne. To dan uwa, yanzu ina so in tambaye ka, shin bayan ka mutu kana so ka je wuta ne ko kuma aljanna? Na ce bayan mutuwanka aljanna kake so ka je ko wuta? In gaya ma gaskiya, ni ban sani ba. Ka ce baka sani ba. A saboda ni a gurina aljanna da wuta yana nan a nan, yana hannunmu, a kuma ya rage namu. To in ka ce haka, to ka san wannan dai ba mai dawama ba, na ɗan lokaci ne. Kamar yadda na faɗa ɗazu, Qur'ani ya faɗa a suratul Mulk sura na 67 aya na 2 yana cewa,
الذي خلق الموت والحياة.
Allah ne ya halicci mutuwa da rayuwa saboda ya gwada waye ya fi kyawun ayyuka wato a cikin ku. To ka sani wannan rayuwa jarabawa ne. Mutum yakan rayu ne shekaru 70 ko kuma zuwa shekaru 60. Wasu kan ma shekaru 20, wasu sukan yi 50, wasu kuma sukan yi har shekaru 100. Average shine shekaru 60 ko 70. To kaga rayuwar nan ɗan kaɗan ne, amma na lahira wato har abada ne. To amma kai ka ce wuta da aljanna a nan yake. To ka sani in ka ce za ka mai da wannan rayuwan wato aljannanka, ka sha giya, ka yi duk abin wato da ka ga dama na rayuwanka, to rayuwanka na gaba wuta ne. Saboda a Kur'ani Allah ya faɗi a suratul Hud ya ce wanda suke son wannan duniyan Allah zai ba su, amma fa ba zai ba su aljanna na rayuwa har abada na lahira ba. Wanda kuma suka damu da neman lahira, Allah zai ba su wancan lahiran da kuma wannan duniyan. To yanzu a ce kai ɗan kasuwa ne, sai wani ya ce zai baka matsala wato ɗan kaɗan, amma kuma zai baka matsalan shekaru 70. Ya ce a rayuwan gaba kuma har abada ne, ba ƙarewa, har abada.
Kai ta jin daɗi. To kaga wannan rayuwan zai zama 0.000 na 1% na wancan lahiran. To kaga a matsayinka na ɗan kasuwa, in har a can gaba zaka samu babbar riba, to ba za ka damu ba akan matsaloli ƙananu a nan duniyan. Kamar mai yin jarabawa ne, da bai karatu ba, ya zo yana hana kansa bacci, yana karatu, ya yi karatu ya tashi kafin ya zo ya zana jarabawan. To kaga da ya shirya tun da wuri, ya yi ta karatunsa, to a hankali zaka ga ya zo ya ci jarabawansa cikin sauƙi. To haka ne ɗan uwana, wannan rayuwan jarabawa ne domin ranar gobe. To ko kai ɗan Hindu ne ko ɗan Mahesh, in ma ka yi imani da littattafan Hindu ne, to a littafin Vedas an ce in ka karanta Rigved, wato a littafi na 10 a sura na 10 aya na 4 zuwa na 5, ya yi magana wato akan Funan Janam. Punam yana nufin na gaba, Janam kuma yana nufin rayuwa. Haka ma Kur'ani ya yi magana akan rayuwan gobe. To muna wannan rayuwan yanzu, kuma ka sani akwai rayuwan gaba. Amma imanin ku na wanda ya mutu shi ake sake haifowa, a sake haifo shi ya mutu, wannan ba cikin littafin addinin ku na Vedas. Abin da yake nufi da Funan Janam shine rayuwar da za a yi gobe kiyama, kuma haka ne a Kur'ani. To kaga kenan mutumin kirki, in dai har yana da hankali, wato a matsayinsa na ɗan kasuwa, zai fi wato ganin riban ya samu ninninkuwar riba a rayuwa wato na gaba. Daɗin rayuwan fa da tsayinsa ninninkuwa yake yi. Na gaya ma wannan rayuwan yana 0.000 na 1% na wancan rayuwar lahira. To ita lahira ba kamar duniya ba ne. To ina ga duk wani mai hankali ba zai ki samun ɗan matsala ɗan kaɗan a wannan rayuwan ba, saboda a rayuwansa na gaba ya samu lahira wato na har abada. To nace ɗan uwa, kana so a wancan rayuwan ka je aljanna ne ko kuma ka je wuta? Dan uwa, ina jin ka. Nace a rayuwan kiyama wuta kake so ka je ko aljanna? A to ina ga ranka daɗe. Ni ba a iya tunanina ina gani ba zan samu wani wato wani sake rayuwa ba. Ina ga a gaba fa ba wani rayuwa da za a sake. Amma ka yarda da littafin addinin Hindu? Eh mana. Ka yarda? An yarda da littafin Hindu, amma fa ba duka ba, wasu gurare ne. To a littattafan sun ka yarda da Vedas? Eh to, na yarda da Vedas, amma kuma ka san ban san shi sosai ba. To amma shi ka yarda littafin asali ne? A ban cika ba. Na ce ka yarda littafin Vedas daga Allah ne? A'a, ina ji dai ni Allah ne. Kai ma Allah ne. A kai kowa ma Allah ne. Ka san haka littafin wani Hindu ya faɗi wato.
Aham Brahmasmi.
To in ka ce haka, menene fassara wato na kalman Allah? Ani ban sani ba. To kaga irin ta, ka ce ni Allah ne, kai Allah ne, kowa Allah ne, na tambaye ka me fassaran Allah ka ce baka sani ba. To hakan yana nufin kana faɗan abin da baka sani ba. To kaga ni na san kaina. Eh mu je, ina jin ka, ina sauraron ka. To ka zo kana cewa kai Allah ne kuma ni Allah ne. Eh ƙwarai, dukan mu Allah ne. To gashi na tambaye ka me ma'anan kalman Allah, ka ce kai baka sani. Shin da turanci kake magana koya? Eh, da turanci nake yi. To menene fassaran kalman God? A ni ji kawai nake a jikina, ba zan iya fassarawa ba. To dama baka san fassaran ba kace cewa ko Allah ne? A to ma ina ji a jikina ranka ya daɗe. Ana jin Allah yana jikin kowa ma ba. To yanzu dai ka fara fassara mana kalma na God, sai mu gane kai God ne ko kuma kowa God ne, sai mu gane ko yaya. Kawai yanzu ba mu fassaran kalman God. To kaga in ka fassara ba daidai ba, sai mu gaya maka cewa wannan ba shi ba ne ba ake nufi da God. Menene fassaran kalman God? A gaskiya ranka daɗe, ban san ma'anan wannan fassaran ba. To kaga hakan yana nufin kai wato baka yi imani ba. To Allah asali ba Allah da kai kake magana akai ba ne. To yanzu kamata ya kai ka tambaye ni sai in gaya maka fassaran kalman God. A ƙwarai, ka mun bayani. To in abin da baka sani ba sai ka yi bayani a gaya ma. Haka ne. To na ce ka tambaye ni in gaya ma. To zan gaya ma fassaran God a littafin ku na Upanishad da kuma Vedas kafin in zo Kur'ani. To in ka karanta littafin ku na Upanishad, a sura na 6 a kuma shafi na 2 wato a aya na 1, Suka ce Allah ɗaya ne babu na biyunsa.
Chandogya Upanishad, Ekam Evidityam.
Haka an faɗa a Sita Sita Upanishad wato a sura na 6 a aya na 9.
Nachasya kasij janita na chadipa.
To kaga wannan bayanin yana cewa shi wannan Allah bai da wani wanda yake sama, bai da mai kama da shi, kuma bai da iyaye. Allah Maɗaukaki bai da ubangiji, bai da na sama da shi, bai da mahaifi, bai da mahaifiya. Haka a Sita Sita Upanishad an sake faɗi a sura na 4 aya na 19.
Na tasya pratima asti.
Aka ce shi Allah bai da abokin tarayya. Kuma suka ci gaba da bayani suka ce shi Allah bai da kamanni, bai da siffa, bai da hoto, bai da gunki, bai da doli-doli.
Na tasya pratima asti.
Suka ce wannan Allah ku sani baya fa da hoto, baya da zane, baya da wani doli-doli ko kuma gunki, sannan kuma baya da wani abu wato na sassaƙa. Haka kuma an sake irin wannan bayanin wato a littafin Yajurved a sura na 32 a aya na 3.
Na tasya pratima asti.
Su ma suka ce shi wannan Allahn bai da hoto, bai da wani sassaƙa ko doli-doli, bai da zane kuma bai da wani gunki.
Haka kuma ya ƙara bayani.
In the Brahma Sutra of Hinduism, Ekam Braham Dyotya Naste, Nina Naste Kinchan.
Suka ce Allah guda ɗaya ne tak, sannan bai da nabi. Suka ce babu wani, babu wani, babu kamansa. To kaga in ka duba fassaran su, sun ce Allah ɗaya ne, babu abu mai kama da shi. To shi kuma Qur'ani ya faɗi wato a suratul Ikhlas, a sura na 100 wato da sha a aya na 1 zuwa na 4. A nan aka fassara kalman Allah, qul huwallahu ahad. Ka ce Allah ɗaya ne ba wani. Allahu samad, Allah wanda ake nufinsa da buƙata. Lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba kuma ba a haife shi. Wa lam yakun lahu kufuwan ahad, babu abu mai kama da shi. Qul huwallahu ahad, ka ce Allah ɗaya ne. To na ce kai ɗaya ne mutum a duniya? To ni da kace ni ma Allah ne, ni ɗaya ne mutum? Eh ko a'a? Eh, ƙwarai haka ne, ai ni ma mutum ne. Na ce kai ɗaya ne mutum a wannan duniyan, kai kaɗai ne? A'a, san ba ni ɗaya ba ne. To shi sa aka ce qul huwallahu ahad, ka ce Allah ɗaya ne babu irin. Allahu samad, Allah da ake nufi da buƙata, baya da farko baya da ƙarshe. Kai kana da farko kana da ƙarshe. Na ce kai ma baka da farko kuma baka da ƙarshe ne? A'a. To ta yaya za ka yi ka zama Allah? Ni na da farko ina da ƙarshe, ta yaya zan yi zama Allah? Lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba kuma shi ba a haife shi ba. Na ce kai ma ba a haife ka ba, shin an haife ka? Na ce an haife ka ko ba a haife ka ba? An haife ni mana. To ta yaya za ka zama Allah? Ni ma an haife ni, ta yaya zan yi zama Allah? An haife ni kuma na haifi wasu, ina da 'ya'ya. In tambaye ka, shin kana da 'ya'ya? Eh, ina da shi. To ta yaya za ka zama Allah? Walam yakun lahu kufuwan ahad, ba abin da yake kama da shi. To ina gaya ma kai baka san meye fassarar kalmar Allah ba, ka manta abin da ka sani na shirme. Ina gaya maka nawa kalma na fassarar Allah, ka ajiye kai mai ka ɗauka menene Allah. To halaka na nufin cewan Allah mai ƙaramin ji. Ba ina magana a irin na da God mai ƙaramin ji da ake faɗa ba. Ina ma magana na Allah shi Allah mai babban ji. Allah shi kaɗai ne kuma shi ne mai tsananin ƙarfi, bai da farko bai da ƙarshe kuma ba a haife shi, shi ma kuma bai haifa ba kuma ba abin da yake kama da shi. To idan ka nazarci wannan fassaran za ka iya kiran kanka Allah? Ni zan iya kiran kaina Allah? A in ka ga dama za ka iya. Yanzu fa na tambaye ka, na ce haifanka aka yi, ka ce mun eh. To ashe in ka ga dama za ka iya kiran kanka mahaukaci. A'a, ranka daɗe, ni fa ina ji a jikina kamar ni ɓangare ne na Allah. Na fahimce ka, ka ce Allah guda ɗaya ne, to shine na ce maka ni kuma ɓangaren wannan Allah ɗayan ne. Ashe babban Allah dukkan mu ɓangaren sa ne. Ina gaba kamar mun rarrabu ne, wato kamar yadda aka ce rana da wata sun rarrabu ne. To wannan bayanin ka ba shine fassaran kalma na Allah a Vedas ba, ba kuma shine fassaran kalman Allah wato a Kur'ani ba. To halakai Allah da kake nufi wani abu ne kake ce masa Allah na daban. To ni ba ina magana akan Allah da kake nufi ba, ina ma magana ne akan Allah da ni na yadda da shi. Shi shi ɗaya ne kuma baya tare da ɓangaren komai ma. To yanzu shi wancan Allah kan ka manta da shi ka sa shi a gefe. Ka gane wancan Allah da kake nufi, na ce ka sa shi a gefe. Ina magana ne akan Allah da kowa yadda da shi. Ban san ko ka gane ba. Shi wani Allah shi ɗaya ne. Shi ne mai tsananin iko. Shin kana da tsananin iko? Ce kana da tsananin iko? A'a, ni bani da tsananin iko. To ba kai Allah da nake magana akai ba ke. Na ce shi wancan Allah da kake magana ka saka shi a gefe. A to na gane, shin ka gane? Allah da na imani da shi, la ilaha illallah, babu wani Allah wato sai shi. Duk sauran abin da ake ce musu Allah yaudara ne, ka sa su a gefe, ƙarya ne. Ina maka magana akan Allah gaskiya. Kai lissafin ka 2 a tara da 2 5 ne, to shi sa na ce ka ajiye wannan a gefe. Shi wato Allah na gaskiya da ake magana akai wato shine Allah shi ɗaya ne, yana da tsananin ƙarfi kuma baya da farko baya da ƙarshe, ba a haifa ba, ba a haife shi ba. Sannan kuma babu wani abu samsam wato wanda yake kama da shi. Samsam ba abin da yake kama da shi, shi ɗaya ne. Yes.
So
To za ka yi imani da wannan Allahn? A'a, ranka daɗe, ba zan yi imani. To kaga inda matsalan take. To hakan yana nufi ba za ka yarda da Allahn gaskiya ba kenan. To shawaran da ya rage, ka je ka karanta wato littafin Hindu inda na nuna ma, kuma ka nemi Kur'ani mai fassara, sai ka samu ka san wanne ne Allahn asali. Bayan wannan ruɗanin ka, ni Allah kai Allah ko Allah, to ta zan kira kai na Allah? Kawai don ka ce ni Allah sai in ce ni ma Allah ne. To ka gane ni ba wawa ba ne da zan yarda cewa ni Allah ne. Idan kana so ka je wuta to ga hanya, ni bana so ka kai ni wuta wato. Ni ina so in je aljanna ne, shi sa nake so in ja ka mu je aljanna. To idan na biye na naka na cewa kai Allah ne ni ma Allah ne, to da ni da kai dukanmu wato za mu tafi wuta ne. Amma da na fi so dukanmu mu je aljanna. To ina baka shawara ka karanta littattafanku kamar su Vedas da Upanishad, ka karanta Qur'ani saboda ka samu ilimi, sai ka imani ka haɗu da mu mu samu shiga aljanna insha Allah. A na gode.